'Yan kasuwar ta Oke-Odo ko kuma Ile-Epo sun bayyana fargabar cewa muddin kasuwar ta ci gaba da kasancewa a rufe, to Allah kaɗai ya san irin gagarumar asarar da jama'a za su tafka. Alhaji Mu'awiya Idris ɗaya ne daga cikin jagororin wannan kasuwa.
A duk lokacin da aka rufe kasuwan nan kwana 2 rak, muna asarar da ta haura ta miliyan 300. In ta haura haka kuwa, wallahi Allah ɗaya san abin da ake rasa, saboda kayan mu dama mai lalacewa ne. Ka sauke tumatiri ne ɗaya ba a saya ba, ya lalace. Ka sauke dankali ba a saya ba, ya lalace. Ba shine karan farko ba. Bara irin wannan lokacin ta zo ta mana wannan aika aikar a nan kasuwar. Ana kiranta Okwaina. Tana zuwa daga Ijora, ofis ɗin shi na Loma. Daga nan ta zo. Ko wannan karan da ta zo, babu wani yadda ba mi da ita ba. Abin da ya kawo ta I minus ne wanda take complain a kan shi. Sannan ko a ranar na gaya mata ita ba APC member ba ce. Da APC member ce ma ba za ta so ta yi kasuwa a irin wannan condition ɗin da muke ciki ba. Ana magana za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga saboda tsadar rayuwa, kuma ta zo ta samu kasuwar kayan abinci irin wannan ta ƙara rufewa. Akan wani dalili? In dai tana kishin APC kuma APC take, ba za ta yi wannan aikin ba.
Gwamnatin Legas ta ce rashin tsaftar muhalli ne ya sa ta garkame kasuwar, amma 'yan kasuwar na zargin cewa magarkashiya ake yi musu da kuma nuna musu kabilanci. Usman Muhammad shine babban sakataren kasuwar ta Oke-Odo.
Domin abin da muka lura shine akwai raɗe-raɗin za a yi yajin aiki, wanda yake rajin aikin nan da za a yi fa ba wani abu fa zai jawo ba, APC ake son a jama matsala. Za a jama APC matsala. Jama'a kasuwan Ile-Epo fa duk 'yan APC ne. Kawai ta shigo kasuwa akan wani shara wanda yake kuma sharan nan ya danganci wurin bola ne, fence ɗinmu ɗaya da bola. Ta zo ta tarar da crate na tumatir, tunda ba wani abu ne ya rusa wannan katanga, erosion ne na ruwa wanda yake hawa kan bolan nan, tunda dama wannan is ko kuma contaminated water ne wanda yake kaga yana tare da acid da wani chemical wanda yake zai iya ya rusa fence, ya rusa wannan fence ɗin bola. To tun da ya rusa fence, mu kuma already dama crate ɗin nan muna neman inda za mu sa da ba za mu yi blockage ɗin hanya ba, inda motar shara za ta shigo ta kwashe wannan shara na kasuwa. Sai muka sa shi on temporary basis, tun da me akwai dama da za a sa shi a bola kamun mu kwashe shi mu kai shi inda muke ajiya. Wanke shi ma muke yi in aka kwashe, saboda me outbreak ɗin cholera. Mun sa shi ne for temporary reason.
Kasuwar dai ta Oke-Odo na taka gagarumar rawa wajen bunƙasa wani ɓangare na tattalin arzikin jihar Legas.